بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau Laraba, 19 ga watan Ramadana, hijira 1446, daidai da 19 ga watan March, miladiya 2025. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam radiyallahu ta'ala anhu. Muna cikin juzu'u sani a firiya da tafsir na maulanmu sahibul faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 369. Muna cikin Suratul Anfal, za mu tashi aya ta 28. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akaramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. أيوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Idan ba a manta ba, a jiya Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya dukkan muminai baki ɗaya cewa kada mu ha'inci Allah da manzansa, kuma kada mu ha'inci amanar mu. Wato ma'ana, faɗin abin da Allah bai faɗa ba ha'inta Allah ne. Ka ce Allah ya ce kaza, bai ce ba, ko kuma Allah ya faɗa ka ɓoye, ko kuma ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza kuma bai ce ba, ko kuma ya faɗa ka ɓoye. Yanzu kissar da muka kawo jiya ta Abi Lubaba, Allah ya ƙara mar yadda, wanda a kansa ne waɗannan ayoyin suka sauka, da ayar farko da aya ta biyu, kusan da aya ta uku, duka akan shi Abi Lubaba ne suka sauka, saboda a lokacin munafukai sun yi yawa. Dan ko ayar da aka saukar akan tubansa ma, kafin ita sai da aka yi maganar munafukai. Wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiqun wa min ahli al-madina maradu ala nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'azzibuhum marratayn summa yuradduna ila azabin azim. Sai ce wa akharuna atarafu bi zunubihim khaladu amalan salihan wa akhara sayyi'a asallahu an yatuba alaihim inna Allaha ghafurur rahim. To abin da ya faru, kamar yadda muka faɗi a jiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, ya iske Yahuda sun yi dandazo. Akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Nadir, akwai Banu Quraiza. Ba Yahude bai da aminci, ko ya za a yi da shi? Walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudawan Banin Nadir, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo za a yi shawara da su akan maganan biyan diya. Sai suka ce, to shikenan, mun samu dama mai kyau, dama muna roƙon Allah ya ba mu irin wannan damar mu same shi a tsakiyar mu. Saboda ka wani ka hau sama ka riƙe ƙaton dutse kai saitin shi, da ya zo ana zaune ka sako mai dutsen ya faɗo mai ya mutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho zai zo, sai mala'ika Jibril ya taho ya same shi ya ce, Ubangiji ya ce in gaya maka ba, mutanen nan ba su da amana, ga abin da suka shirya. Manzo Allah ya ce shikenan, ya yi kyau. Annabi ya juya, da ya juya sai ya aiko a zo a kewaye garin. To da aka kewaye garin suka yi ta kuka suna bambadanci kaza kaza kaza. Manzo Allah ce to shikenan, yafiya ɗaya zan muku, ku bar garin. Sai suka bar gari baki ɗaya, suka koma Ariha can Palestine ko. To shikenan, ana nan ana nan, Banu Quraiza su suka rage. Sai suka je suka haɗa kai da su Abu Sufyan, kafiran Makka, suka haɗa kai da sauran 'yan daba ma'abota zaman daji, 'yan fashi da 'yan ta'adda, suka zo su kusan mutum 10,000, suka kewaye Madinan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har sai da aka gina ganuwa. To a cikin wannan yaƙi da ake kira yaƙin gwalalo ko shine gazwatul Khandaq, Khandaq kenan ko gazwatul Ahzab. Shikenan a cikin wannan harba-harba da ake sai aka harbi Sa'ad ibn Mu'az. Sa'ad ibn Mu'az da aka tashi samunsa sai aka same shi a makasa, amma sai Allah ya kaddara bai mutu ba. Sai aka kai shi, akwai wata mata tsohuwa da take jinyan mutane a nan wurin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka kai shi tana jinyar shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan Allah ya tarwatsa yaƙin ya dawo gida, ya zauna ya ce a gyara mai gashi. Ana gyara mai gashi, an gyara rabi, sai ga mala'ika Jibril ya zo. Manzo Allah ce, Jibrilu lafiya? Ya ce, ya Rasulullah, ya na ganka a zaune kamar ma gyara kake so ka? Ya ce ƙwarai ana gyara min gashi. Ya ce gyaran gashi bai ganka ba. Ya ce ga mala'iku can a Banu Quraiza, ba wanda ya kwance ɗammara a cikinsu, saboda haka ni ma daga nan can zan wuce, muna jiran ka a can. Saboda haka abin da mutanen nan suka yi maka ba za a ƙyale su haka ba, Allah ya ce a yaƙe su. Sai manzo Allah ya tashi Ya ce duk wanda ya da ni manzo ne, Allah ne ya aiko ni, kuma yana jin magana ta, kada la'asar ta masa sai a Banu Quraiza. Shikenan, daga nan sai aka yi ta shiri. Waɗansu sallah ta same su a hanya, suka ce to ya kamata a tsaya a yi sallar la'asar. Waɗansu suka ce a manzan Allah fa ya ce duk wanda ya imani da Allah da manzansa la'asar ta masa a Banu Quraiza. Suka ce a abinda annabi ke nufi a yi sauri. Suka ce wallahi ba batun sauri bane, ko magariba za ta yi wallahi ba za mu yi la'asar ba sai mun je Banu Quraiza. Aka zo Banu Quraiza aka kewaye garin. To suna da wayewa tuntuni, sun gina ganuwa, sun gina katanga, sun kewaye garin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya kwana 25 bai bar wurin ba. Na kai masa magana sai ce wallahi matukan mala'iku ba su bar wurin nan ba, ni ma ba zan bar wurin nan ba. Da Yahudawan Bani Quraiza suka tabbatar cewa annabi ba zai ƙyale su ba, sai suka aiko masa, suka ce to suna son lamuni a ba su dama su buɗe ƙofa, amma suna neman alfarma a yi musu irin abin da aka yi wa 'yan uwansu Banu Nadir, a kore su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a gaya musu ban yadda ba. Aka gaya musu, suka ce to a gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukiyoyin mu duka ba ma buƙata, a bar mu mu fita da mu da 'ya'yanmu da matanmu kawai, amma duk abin da muka bari mun bashi halak malak. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ban yadda ba, ba su za su yanke hukunci ba, su bari in yanke hukunci su bi. Sai suka ce su kuma ba su yadda ba. Sai suka kira babban su shine Malik ibn Sa'ad ibn Asad. Malik ibn Asad shine shugaban Yahudawa na Banu Quraiza. Suka ce to kai ne shugaba, me shawara? Yace shawara bata wuce abu uku ba, ku zaɓi ɗaya. Suka ce menene? Yace abu na farko, in ma dai mu tara 'ya'yanmu da matanmu mu kashe su da kanmu, mu tabbata in mun yi yaƙi da Muhammadu ko da ya kashe mu ba zai gaji matanmu ko 'ya'yanmu ba, ba zai mai da 'ya'yanmu bayi ba, ba zai mai da matanmu kuyangi ba, saboda kan mu kashe su kawai. Suka ce wani irin hauka ne wannan, waye zai kashe ɗan shi da hannun shi, waye zai kashe matar shi da hannun shi, mu ba mu yadda wani. Sai ce to na farko kenan. Ya ce na biyu, abin da za mu yi, mu musulunta kawai, saboda dama mun karanta ai annabi ne, ba hasada ba ce kawai take damun mu. Suka ce eh haka ne, amma dai mu bi Balarabe faufau. Waye Balarabe? Su ba za su bi Balarabe ba, Yahudawa ke. Ya ce to ba za ku musulunta ba? Eh. Ya ce to abin da za a yi, mu fito ranar Asabar, tunda ya san an hana mu yaƙi, an hana mu koda su, ya san wannan za mu samu lamuni. Suka ce a ba za mu halatta ranar da aka haramta mana mu yaƙi cikinta ba. Suka ce kai wannan shawarar taka duk bata ba. Sai suka aiko wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba mu yadda da hukuncinka ba dan muna tsoro. Abinda za a yi, ka ba da hukunci a hannun Sa'ad ibn Mu'az, mun yadda da shi. Shi kuma ashe Sa'ad ibn Mu'az tun ranar da aka yi yaƙin Khandaq, aka yi mai wannan jifan, aka harbe shi a makasa bai mutu ba, yake ta roƙon Allah, Allah kar ka ɗauki raina sai ka nuna min ƙarshen Banu Quraiza. Shikenan sai aka tattauna da manyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to har da Abi Lubaba a ciki. Abi Lubaba ya ji cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babban burin shi shine a yanka su kawai, saboda cin amana ta yi girma, amma ba wanda ya sani. Manzo Allah ya faɗi magana ya ce kowa ya kama bakin shi. Ka san shugaba yakan yi magana da mutanen da ya yarda da su. To in aka yarda da kai aka yi magana da kai ka faɗa, kai ba amintaccen mutum ba, ko kuma kai amintacce ne amma ka tafi wurin wanda yake so ya ga bayan ku. Misali wanda yake so ya rusa musulunci, Kai kuma kana tare da musulmi, sai ka tafi wurin shi, kuma ka san manufarsa rusa musulunci, saboda ka zai iya amfani da kai ka tafi, to kai ba amintaccen mutum ba. Daga wannan rana ka tabbata wa kanka kai ba amintacce ba ne. Kuma duk ran da ka ji an ce ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, ka ce hadda kai a ciki, dan ka ha'inci Allah da manzon shi. An amince maka, ka ci amana. Kenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a ɗauko Sa'ad ibn Mu'az. Aka je da jaki aka ɗauko shi. A nan ne aka gane cewa mutanen aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sayyidu, sai su ce a bai dace ba, saboda annabi ya ce Allah huwa sayyid, saboda haka bai dace a ce wani sayyidu ba sai Allah. To ranar da aka ɗauko Sa'ad ibn Mu'az a jaki ya taho, annabi ya kalli mutanen Madina suna zazzaune, ya ce qumu ila sayyidikum, qumu ila sayyidikum fa anziluhu. Kuna zaune shugabanku ya taho. Sai duk mutanen Madina suka miƙe, ya ce ku sakko da shi akan jaki. Aka sakko da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Sa'ad, mutanen Banu Quraiza sun ce ni ba su yadda da hukunci na ba, amma kai sun yadda da kai, wani hukunci kaga ya dace a kansu? Sai ce ya Rasulullah, hukuncin da na ga ya dace shine ka tara su baki ɗaya, ka ware mata, ka ware yara a gefe, ka ware tsofaffi, duk wanda ka lura cewa zai iya ɗaukan makami to ka tara su wuri guda. Bayan ka gama tara su, duk ka datsa wuyansu, ai rijiya, duk kawunansu ya faɗa ciki. Manzo Allah ya ce Allahu akbar, abinda aka umarce ni da shi shine tunaninka. To shi Abi Lubaba duk ya ji. To sai aka ce a Sa'ad ibn Mu'az ba zai iya zuwa ba saboda halin da yake ciki. Sai suka ce to sun yadda da Abi Lubaba, shi kuma Abi Lubaba abokin su ne. Ka san zai iya yiwuwa kai mumini ne, kana cikin muminai, amma akwai kafirai suna kin musulmi, za su yaƙi musulmi, amma kai sun yadda da kai. To abin da ake so, kar ka gaya musu sirrin musulmi, komin alaƙar da za. Sai suka ce so sun yarda da Abi Lubaba, saboda Abi Lubaba matansa ma suna Bani Quraiza, ƴaƴansa ma suna Bani Quraiza, dukiyarsa tana Bani Quraiza. Shikenan sai aka aika shi, aka ce je ka Abi Lubaba, ka je ka ji ka yi magana da su. Abu Lubaba ya zo, sai suka tambaye shi, suka ce me kake gani, mu buɗe ƙofa Muhammadu ya shigo, ba abin da zai same mu, ko me kake ganin hukuncin da yake so ya mana? Sai ce wallahi kun san hukuncin da zai muku? Suka ce a. Ya ce wallahi ina faɗin wannan na ji kafata ta kasa ɗauka ta, na gane na ha'inci Allah da manzon shi, an yi amana da ni na zo na faɗa. Saboda ƙarfin imani, da ba don imani ba ba zai da yawa. In kaga ka yi kuskure ka gane, wallahi ana yi da kai ne. In kai kuskure baka gane ba, ka ƙara ba gane, ka tabbata ba a yi da kai. Wali in ya samu fatul akbar, ko matarsa ce ta rabu da shi, farin ciki yake. In ta tafi tana ce ai wallahi na huta na rabu da shi, zai ce Allah sarki, ita take zaton ta rabu da mu, sai da muka rabu da ita ta rabu da mu. Duk wali maftuhi ba wanda isa ya rabu da shi sai in shi ya rabu da kai. Duk ran da ka rabu da maftuhi, an rabu da kai ne baka sani ba. Ba haka shi ce ba, wa man fatana yakfihi anna nafutuhu. Duk wanda ya rabu da mu ya sani, ya kalle mu ya gani, ya kalli kanshi. Sai da muka bar shi ya ban mu, ba yadda za ka ban mu ba mu bakka ba, sai mun tabbatar cewa ba ka da rabon madadinmu, sannan sai mu sake ka. In muka sake ka sai ka ɗauka kai ka ban mu, ba ka ban mu ba, mu muka kore ka. Saboda ma'azallahi an na'khudha illa man wajadna mata'ana indahu.
Kenan Abi Lubaba ya ce, wallahi ina faɗin wannan magana na gane cewa na ha'inci Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Daga nan bai dawo wurin manzo Allah ba, sai ya wuce masallaci kawai, ya je nemi igiya ya daura kanshi a jikin ginshikin masallaci. Shine har ajiya muka faɗi cewa wannan ginshikin yana nan har yau, ana kiransa Sariyatu Abi Lubaba ko Isduwanatu Abi Lubaba ko Isduwanatu Tauba, yana nan a Rauda a Sharifal Mubaraka. Shikenan manzo Allah ya jira, ya ce na Abu Lubaba, aka ce ai ya Rasulullahi yana masallaci. Yana masallaci mun aike shi. Shi ai ya tona asiri ne, ya tona asiri, ya faɗi abin da muka shirya yi. To me ya hana shi ya zo wurin mu? Ya tafi ya ce wallahi ba zai iya zuwa wurin ka ba, yana jin kunya. Ya ji ya ɗaura kansa a masallaci. Annabi ya ce ayya, da ma wuri na ya zo da na yafe mishi, amma tun da ya tafi wurin Allah ya je su ƙara ta shi da shi. Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadu Allah tawwabar rahima. Shikenan ya je daura kansa ya ce wallahi ba zai ƙara cin abinci ba, ba zai ƙara shan ruwa ba, wallahi sai Allah ya yafe mishi, kuma shi ba zai kwance kansa ba sai annabi ya kwance shi. Shikenan kwana ɗaya shiru, kwana biyu shiru, sai da ya kwana 6 har ya kusa ya makanci, ganin sai ya kusa ya tafi, har su ma yake saboda yunwa. Matar shi in lokacin sallah ya sai ta zo ta kwance shi ya sallah, gobe kuma ƴar shi ta zo ta kwance shi. Annabi kuma da ya shigo masa ko kallon wurin bai yi sallar shi ya fita kawai. Muminai kuma suna ta kuka saboda sanin girman Abi Lubaba. Wani dare, daren kwana 7, sati ɗaya, a daren da zai cika sati ɗaya, mala'ika Jibril ya zo ya saukar da wa akharuna atarafu bi zunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a asallahu an yatuba alaihim inna Allaha ghafurur rahim. Sai manzo Allah ya farka, yana ɗakin Ummu Salma, sai ya murmushi, fuskarsa tana haske.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya tala'ala wajuhu tala'alu al-qamari lailatal badr. Sai Ummu Salma sai ta ce, ya Rasulullahi, kana ta murmushi, ga fuskarka ta kyau, kana ta haske. Sai ce, tiba abi ala Abi Lubaba, an karɓi tuban Abi Lubaba. Ta ce, ya Rasulullahi, in je in gaya mishi? Ya ce ki je. Shikenan sai ta zo masallaci ta ce, Abi Lubaba, albishirinka, Allah ya karɓi tubanka. Sai muminai da sauran bayan Allah aka taso masallaci za a kwance. Ya ce a'a, ban yadda kowa ya kwance ni ba in ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ashe sai da Fatimatu Zahra alaihi salam tana cikin masallaci, kawai sai ta taho, tana zuwa sai ta sa hannu tana kwance shi. Da ya dago ya kalle ta sai ce, wallahi da na yi alkawari ba wanda zai kwance ni sai babanki. Ashe ita kuma annabi yana bayanta. Sai ya ce masa, Fatimatu bid'atun minni, Fatima tsokar naman jikina ce, duk abin da ta yi ni na yi, duk abin da ya bata mata ni ya bata, abin da ya faranta mata ni ya farantawa. To daga nan aka kwanci Abi Lubaba. Su kuma waɗancan Yahudan aka tara su kusan mutum 700 da Zubair ibn al-Awwam da Asadullahi al-Galib Ali ibn Abi Talib, su suka dinga datse wuya sai da suka kashe su gaba ɗaya, sai matansu da 'ya'yansu. A wannan ne aka kashe wannan mai sunan shi Huyay ibn Akhtab, wannan baban wannan Ummul Muminina, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka aka yi. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a yau, yake cewa wa'alamu, ku sani. Haka yake ko? Ko da ke ajiye din a Shehu radiyallahu anhu ya gaya mana dalilin da yasa Abi Lubaba ya tona asiri. Yace li'anna iyalahu wa malahu fihim. Duk sanda mutum yake wani mu'amala da maki ta harkar kuɗi ko ta harkar wani abu na duniya, to da wuya ka ga bai ci amana ba. Ko yaya sai ya ɗan yi wani abu na cin amana. In dai za ka yi mu'amala da maki ta harkar duniya, to sai ka ci amanan masoyinka. To shine ce li'anna iyalahu wa malahu fihim. Qala ma atmamtu kalimata hatta sha'urtu anni khuntu Allah wa rasulahu. Yace wallahi ban gama faɗa musu wannan magana cewa manzo Allah yanka ku zai yi ba, sai da na fahimci na ha'inci Allah da manzansa. Faja'a wa rabada nafsahu Bisawaril masjidi, sai ya zo ya ɗaure kansa a ginshiƙin masallaci. Wa ƙala, ya ce la yahullahu illa rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, fa nazalat fi haqqi ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takunu amanatikum wa antum ta'lamun, ya'ani wa takunu amanatikum ma atumintum alaihi. Kar ku ha'inci amanar ku wadda aka amince da ku a kanta, min addini, na daga addini. To a nan ne muka yi magana mai tsawo jiya, ba wai addini kawai ba, duk sanda aka amince da kai akan amana, abin nan addini ne, abin nan wani ilimi ne na asiri, abin nan wata amana ce, ko abin nan wato dukiya ce aka amince da kai, to kar ka yi ha'inci, kar ka yi ha'inci. Da yawa mutane sun ɗauka wai ka zo ka tona asiri na wani, wane yana shan giya ko wane yana kaza, ko kuma amana da wani akan abu kaza shine kawai ha'inci. A'a, ka gaya wa mutum abin da ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwan shi ha'inci ne. Shi yasa a jiya za mu ji Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu yana faɗi, yana cewa inna baina jambayya ilman law qultuhu la azaltum haza an hazihi. Inna baina jambayya ilman, tsakanin haƙarƙari na guda biyu, zuciya na akwai wani ilimi da zan furta da kun ɗauke wannan akan wannan. Sayyidina Abi Huraira yake cewa akhastu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wi'a aini, akhastu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wi'a aini, na karɓi ƙwarrai guda biyu na ilimai a hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ahaduhuma fa basastuhu lakum, wa amma al-akhar falau basastuhu lakum laqata'tum hadha al-bal'um. A wata riwaya akhastu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam jarabai ilmin, amma ahaduhuma faqad basastuhu lakum, wa amma al-akhar law qultu lakum kalimatan wahida laqata'tum minni hadha al-bal'um. Shi ake kira ulumus sirri, ilmul ma'rifa, ilmul haqiqa. Shine za mu ji a jiya mun faɗi cewa Abdullahi bin Abbas yana cewa inni la'alamu fi qaulihi ta'ala yatanazzalu al-amru bainahunna ilman law qultuhu lakaffartumuni. Wallahi a cikin ayar yatanazzalu al-amru bainahunna na san wani karatu na ilimi a cikin ayan, umarni yana sauka tsakanin sama da ƙasa, akwai wani asiri da na sani na ma'arifa, da zan faɗa da kun ce ni kafiri ne. Salmanul Farisi ya ce law haddastukum bi kulli ma a'lamu la qultum rahimallahu qatila Salman. Wallahi da zan gaya muku duk abin da na sani na ilimi da sai kun kashe ni, ran da kuka tuna sai kun ce Allah ya ji kan wanda ya kashe Salmanu. Ni kuma ba Allah ya ji kaina ba. Shine al-Imam Ali Zainul Abidin yake cewa ya rubba jawhar ilmin law abuhu bihi laqila li anta mimman ya'budul wasana wa lasta halla rijalul muslimuna dami yarawna aqbaha ma yatunahu hasana. Sayyidina Umaru, Allah ya kara mar yadda, ya ce ina zuwa in samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da Abubakar, ya takallamuna fi ulumi sirri, fi ilmul haqiqati, fa iza dakhaltu alaihim amsaku, ina shigowa sai su shiru. Wani lokaci kuma Sayyidina Umar ya ce fa akunu kazzanji bainahuma la a'rifu ma yaqulani. Idan Annabi da Abubakar suna magana na shigo sai in koma kamar bagwari, ba balarabe ba. Gashi larabci suke amma ba na gane me suke cewa. Wannan shi ake kira ilimin ma'arifa. Haramun ne ka san shi ka faɗa, kamar yadda ake a social media din. Mutum ya zo ya zauna yana maganganu, wani lokaci ma maganan ma ba na ma'arifa ba ne, ba hakika ba ne. Tunda yanzu hakika abin da aka ɗauke shi shan giya, zina, barin sallah, jahilci, wauta, maguzanci, shi mutane suke ɗauka hakika. Ba wannan ba ne hakika.
In ka duba Sahihul Bukhari, zaka ji maganar da Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu yake yi, shi kuma daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: haddisun nasa bima yafhamun, aturiduna an yukazzaba Allah wa rasuluhu, aturiduna an yukazzaba Allah wa rasuluhu. Ku dinga magana da mutane da abin da za su fahimta. Kuna so a ƙaryata Allah da manzo? In ka san wani ilimi wanda wani bai san shi ba, ka faɗa, cin amana ne, ka ha'inci Allah da manzo, ka ha'inci Allah da manzansa. In ka duba Sahihu Muslim, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, zaka je na cewa: ma anta bi muhaddisin qauman hadisan la tablughuhu uquluhum illa kana li ba'dihim fitna. Baka taba zama cikin mutane kana magana ba, har kai magana da abin da kwakwalwarsu ba za ta iya karɓa ba, sai ka tashi ka bar fitina a wurin. To me amfanin ka bar fitina a cikin jama'a? Sannan Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mar yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: nahnu ma'ashiral anbiya'i umirna an nukallima an-nasa ala qadri uqulihim. Mu jama'ar annabawa an mana umarni mu dinga yin magana da mutane gwargwadon hankalinsu. A wata riwaya: bu'isna ma'ashiral anbiya'i nukhadibun nasa ala qadri uqulihim. An aiko mu, mu jama'ar annabawa, mu dinga yin magana da mutane gwargwadon hankalinsu. Shi yasa annabi ke ce Sayyidina Ali: ya Aliyu, kallimin nasa ala qadri uqulihim. Ya kai Ali, in za ka yi magana da mutane, ka dinga magana da su gwargwadon hankalinsu. Shi ne Sayyidina Ali ya ce tun daga rannan ne na fasa yin tafsirin Fatiha. Da na so in yi fassarar Fatiha, amma da annabi ya faɗi wannan sai na fasa. Ya ce: laushi itu la'auƙartu 70 ba'iran min tafsiri Fatihatul Kitab, walau shi'tu la'auƙartu 80 ba'iran min tafsirin nuqdatin lati tahtal ba. Da na so zan yi wa raƙumi 70 laftun kayan littafin fassarar Fatiha. Fassarar Fatiha sai na ɗora wa raƙumi 70 tafasir na fassarar Fatiha. Ya ce kai ba Fatiha ba, da na so, ba dan annabi ya gaya min ya Aliyu kallimin nasa ala qadri uqulihim ba, da na yi wa ɗigon ba fassara sai na yi wa raƙumi 80 laftun kayan tafsiri na ɗigon ba. An nuqdatin lati tatal ba'i, wannan ɗigon kawai da zan fassara shi sai na yi wa raƙumi 80 kayan littattafai na fassarar wannan ɗigon. To kaga yana da kyau mu dinga kula da wannan. Shine zaka ga shi Ibrahim, Allah ya kara mar yadda, a cikin Jawahir Rasail yana cewa: usi kullu man shamma ra'ihat tauhid al-khas. Ina yin nasiha ga duk wanda ya shaƙi ƙamshin tauhidi keɓantacce, ma'arifa ko haƙiƙa. Duk wanda ya shaƙi ƙamshin wannan ilimi, bi idamata samti, ya lazumci kawaici, ya daina magana da yawa. Wa man nala sirral Mustafa aksara sumta, wa man nala sirral Mustafa aksara sumta. Duk wanda ya samu sirrin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ga ya yawaita shiru. Man samata naja, wanda ya shiru ya tsira. Wal i'tizali min majalisil jama'a al-awam. Sannan duk wanda ya shaki kamshin tauhidul khas ya daina zuwa taron jama'a gama gari, allati lam tushtama li ta'atillah, irin taron da ba a shirya shi dan biyayya ga Allah ba, an shirya shi dan siyasa. Ko maulidi ne, kar ka ce "Ah, wannan maulidi ne saboda Allah." Duk maulidin da aka shirya dan 'yan siyasa su zo su ba da kuɗi ba maulidin annabi ba ne. Maulidin gwamno ne, ko maulidin minista, ko maulidin wani, ko shugaban ƙasa. Su za su ba da kuɗin a tara jama'a, sai a yi musu kamfen, sai a sa sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko Shehu Tijani ko Shehu Ibrahim. Amma ba ruwan shehu a cikin wannan, business ne na wasu. Saboda haka shehu ya ce in ka shaƙi kamshin tauhidul khas, kar ka je irin wannan taron.
La siyama at-takallumu bit-tauhidi wal asrari amamahum, musamman magana akan tauhidul khas da maganganu cikin asrarul haqiqati a gaban irin mutanen da ba su san komai ba sai ci da sha da jima'i da bacci. Zalika mablaguhum min al-ilmi, kar kai fira da su. Kowa ka dinga magana da shi akan abin da ya shafe shi, amma kar ka ɗauko maganar da bata shafi mutane ba. Sai shi ya ce wa'alamu anna kashful asrar rububiyya bainal mahjubin ashaddu inda Allah min al-haram. Ka sani cewa bayyana asraran rububiyya, ilimin haƙiƙa, ma'rifa, tauhidul khas a gaban mahajubai wanda su ba su san Allah ba, aljanna suke so kawai. Ka je kana faɗin asraran tauhidi a gabansu, shi ya ce ya fi ka sha giya, ka yi zina, ka yi caca. Mashayin giya ya fi ka, mazinaci ya fi ka, ɗan caca ma ya fi ka. Saboda haka sai a yi hattara. Sai ya ce laƙar kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana, hakika kyakkyawan abun koyi a cikin manzo Allah ya ishe ku. Wa fi shaykikum Tijani ba'du fa innahu katuman lisirri. Shehu Tijani kawai ya ishe ku, domin Shehu Tijani mutum ne mai ɓoye sirri. Wa kana yunshidu kasiran, da yawa zaka ji Shehu Tijani, Allah ya kara mar yadda, yana yin waɗansu baituka. Zaka je yana cewa asirru indiya fi baitin lahu galaqun ba'at mafatihahu wal babu maqfulu la yaktubu sirra illa kullu zi siqatin fasirru inda kiyarun nas inda li'amun nasi mabzulu. Sannan zaka ji Shehu Tijani ko da yaushe yana cewa sudurul ahrar quburul asrar. Shehu Tijani, Allah ya kara mar yadda, yana cewa sudurul ahrar quburul asrar, kirazan bayin Allah masu ‘yanci waliyai kabarin asiri ne. An taba ganin kabari ya buɗe gawa ya tashi? Ya kamata in aka binne asiri a kirjinka ya dawwama a wurin, kar a ji a bakinka. Sai ce hatta inna lakum fi hazal abdul haqir katibu fi zalika uswa, har a kaina, in ji Shehu Ibrahim, ni kaina na ishe ku kyakkyawan abun koyi. Fa inna hazal ilma kana indi munzu muddatin dawila. Wannan ilimi na ma'arifa, ilimin haƙiƙa, ilimin tarbiyya, tauhidul khas, ya kasance a wurina tun zamani mai tsawo, tun babana yana nan. Wa ma sami'a minni ahadun ma yadulluhu ala anna indi ilman khassan min sa'ir ahbabi wa jirani hatta ata amrullahi ta'ala, ahmadu wa ashkuruhu ala zalik. Saboda haka ya kamata mu kiyaye, mu zamanto mutane masu ɓoye asiri. Shi bayyanar da asiri ha'inci ne, ha'inci kuma yana daga cikin sifofin munafukai. Amana tana daga cikin sifofin muminai. Shi yasa Anas dan Malik, Allah ya kara mar yadda, yake cewa da wuya annabi ya huɗu ba, ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗu ba bai ce la imana liman la ahada lahu ba. Duk sanda annabi ya huɗu ba sai ya faɗi wannan, la imana liman la ahada lahu, ba imani ga wanda bai da alƙawari. Duk mutumin da kaga bai da alƙawari bai da imani. Sannan annabi alaihi salatu wasallam yana faɗi a cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, hadisi daga Abi Huraira, yake cewa ayatul munafiq salasun: iza haddasa kazaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza atumina khana. Ayoyin munafiki guda uku ne. Alamomin munafiki, in kana so ka gane mutum munafiki, ayoyinsa, alamominsa, abu uku za ka gani. Duk sanda zai magana ba zai faɗi gaskiya ba, ƙarya zai yi. Sannan duk sanda aka yi alkawari da shi sai ya saba. Sannan duk sanda aka amince mishi aka ba shi amana sai ya ci. To wannan alama ne, ko kuma in ce sifofi ne na wanda yake munafiki. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ce wa alamu, ku sani, annama amwalukum wa auladukum fitna Wa anna Allah indahu ajrun azim. To a cikin wannan aya Allah tabaraka ta'ala yana gaya mana dalilin da ya sa Abi Lubaba ya tona asiri, ya ci amanar Allah da manzansa. Ko kuma mu ce yana da wato wannan aya innama amwalukum wa auladukum fitna, wato Allah yana gaya mana sababin da ya jefa Abi Lubaba cikin sabo da fitina. Abu biyu ne suka sa shi ya tona asirin manzan Allah: al'amwal wal aulad. Shi yasa wannan ayat ta biyo bayan waccan, la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, innama amwalukum wa auladukum fitna wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitna. Wa alamu, ku sani, annama amwalukum, cewa ƴaƴan, cewa dukiyoyinku, wa auladukum, da ƴaƴanku, fitna, fitina ne gare ku. Su suka janyo Abu Lubaba ya kusa ya ci amanar Allah da manzansa. Wato waɗannan abubuwa, fitinar dukiya da fitinar 'ya'ya, suna da girma ƙwarai. Duk mutumin da yake da ƙwayar hankali ya san su. Dukiyar mutum ita take juya rayuwar shi. Dukiyar mutum ita take juya rayuwarsa, sannan a ciki dukkan biyan bukatunsa yake, sannan duk wata sha'awa tashi tana cikin dukiyarsa, sannan ƙarfinsa ma yana cikin dukiyarsa. In yana so ya kare kanshi daga wani bala'i ko wata masifa ko wani sharri, da wannan dukiyar tashi zai kare kansa. Wannan shine dalilin da yasa za ga mutum yana wahala wurin neman dukiya, ya ɗauki kanshi ya shiga cikin bala'i, ya ɗauki kansa ya shiga cikin masifa, wahalhalu, sannan bayan ya tara dukiyar su dinga jayayya da san zuciya, ba zai iya ba kowa ba. Har mahaifiyar shi ma sai kaga yana mata rowa, har mahaifin shi, almajirai, zakka ma bai iya fitarwa saboda wahalar da ya sha wurin tara dukiya. Kai wani ma har matar shi da 'ya'yansa ruwa yake musu. Fitinar 'ya'ya kuwa, Allah ta'ala ya sanya ƙaunarsu a cikin zuciya duk wani mutum. Ba wani mutum da bai son 'ya'yansa. Har ma ana kiran 'ya'ya samaratul af'ida, samaratul af'ida, sanyin zuciya 'ya'yanka kenan, sanyin zuciyarka 'ya'yanka. Suna kiran 'ya'ya aflazul akbad, tsokar hanta da ke cikin ƙirjin mutum ko cikin mutum shine 'ya'yan shi. To daga nan ne za ka iske mutum duk abin da ya samu yana ƙoƙari ne ya ba 'ya'yan shi saboda su zama wasu, saboda su rayu. Shine bambancin shehunnai da iyaye. Babanka yana so ka yi ƙiba, jikinka yi ƙiba. Shehinka yana so ruhinka yi ƙiba. Babanka yana so ka yi fresh, jikinka yi kyau. Shehinka yana so ruhinka yi kyau, zuciyarka ta gyaru. Shi yasa a hadisi Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara mana yadda, yake cewa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce: alwaladu samaratul qalbi wa innahu majmanatun mafkhalatun mahzana. Ya'ya su ne farin cikin zuciyar ɗan adam. Ya'ya suke kawo tsoro, ya'ya suke kawo rowa, ya'ya suke kawo bakin ciki. Idan mutum yana son 'ya'yansa, to za ka iske zai iya saba wa Allah a wurin tarbiyyarsu. Duk abin da suke so zai yi, zai iya cin amanar addini saboda 'ya'yansa, kuma zai iya nemo haramu ya ba su don su rayu. To wannan gaba ɗaya yana cikin tsoro, yana cikin tsoro, tsoron kar su tozarta, tsoron wani abu dai kar ya faru. Daga nan ne zaka ga yana ƙoƙarin yi musu duk abin da za su yi farin ciki, su rayu, su girma, ko da abin nan zai cutar da addini, ko da abin nan zai cutar da al'umma, ba ruwansa. In dai 'ya'yansa za su rayu, addinin ma ya rushe.
Sannan 'ya'ya suke janyo rowa, sai kaga ya tara dukiya bai fitar da zakka, wai saboda kar ya mutu 'ya'yansa su rasa gado. Sai ta tara dukiya, ta tara dukiya, ba zai iya ba da zakka ba saboda wai 'ya'yansa su girma su samu. Duk haƙoƙin da Allah ta'ala ya ɗora masa ba zai iya bayarwa ba. To haka nan kuma 'ya'ya suna sa mutum ya zo yana jin yana ɓacin rai shi da Ubangiji. In ɗansa ya mutu sai kaga yana ta ɓacin rai, an kashe mai ɗa. An kashe mai ɗa. Haka aka yi da wani, 'ya'yansa uku suka mutu, yana surutu a zaune. Ka gani haka nan kwanaki fa shi ma wane ya mutu, yanzu ma ka gani shi ma wannan an kashe shi. Sai malam ya ce masa, to wa ya kashe shi? Sai ya shiru. Sai ce malam ka tuba. Sai ce astaghfirullah. Amma hankali shi ya rabu da shi, saboda gaskiyar maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta tabbata cewa 'ya'ya suna sa tsoro a cikin zuciya na talauci, 'ya'ya suna sa rowa, mutum ya kasa ba da zakka, mutum ya kasa ba da taimako, mutum ya kasa ba da tallafi. Sannan 'ya'ya suna sa mutum ya zo yana wato fushi da Ubangiji. Allah ya kashe maka ɗa kana fushi, yana sa mutum ya zo yana jayayya da Ubangiji. Shi yasa zaka ga in ɗaya mutu zaka ana ihu ana kuka, musamman mata, wata tana yaga riganta, wata tana marin fuskarta, wata tana birgima. Duk wannan babu kyau. Saboda haka yan uwa, a taƙaice fitinar 'ya'ya ta fi fitinar dukiya zama bala'i. Dan da yawa ita dukiyar ana neman ta ta hanyar haramun domin a ciyar da 'ya'ya ne. Mutum zai iya zuwa ya ci dukiyar mutane ba, ya kwaso dukiyar mutane kawo 'ya'yan shi. Kai wani ma za a iya ba shi dukiyar marayu ya ba 'ya'yan shi. Saboda haka wajibi ne akan kowane mumini ya kiyaye waɗannan fitintunu guda biyu. Wa'alamu annama amwalukum wa auladukum fitna, al amwalu wal auladu. An gane ko? Saboda haka mu kiyaye. Fitina ta farko ta dukiya shine mu kiyayi nemo dukiya ta hanyar haramun da kuma ciyar da ita ta hanyar haramun. Na biyu shine ‘ya'yanmu in mun haife su mu kiyayi koya musu mummunan ɗabi'u. Mu ɗauki umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa addibu auladakum ala salasi kisalin, hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'atil qur'ani, fa inna hamalatal qur'ani fi zillillahi yawma la zilla illa zilluhu ma anbiya'ihi wa asfiya'ihi. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata mu lura da shi da kyau, kuma Allah ya kiyaye mu. Wa alamu, ku sani, annama amwalukum, cewa dukiyoyinku, wa auladukum, da ƴaƴayenku, fitnatun fitnatun lakum, fitina ce a gare ku, sadatun an umurul akhirah, za ta tare ku daga bin umarnin lahira. Al'amuran lahira sai kaga mutum saboda yaya ya kasa nema. Wa annallah, ku sani cewa Allah indahu ajrun azim, lada mai girma yana wurinsa. Duk wani lada wanda ake nema mai girma to a wurin Allah yake. Fala tufawwituhu bi mura'atil amwali, kar ku bari wannan lada mai girma ya kubuce muku na lahira saboda lura da dukiyarku ko kuma lura da 'ya'yanku, wal kiyanatu li ajalihim, da kuma ha'intar Allah da manzo saboda dukiya da 'ya'ya. Wa nazala fi taubatihi, Shehu radiyallahu anhu ya ce ga ayar da ta sauka a cikin karɓan tuban Abi Lubaba. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا، إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani kuka ba da gaskiya ga Allah da manzansa, in tattaqullaha, idan kun ji tsoron Allah, bil inabati, ta hanyar komar da lamarin ku wurinsa, ya ja'al lakum furqanan, zai sanya mafita. Wato ma'anan furqanan makharajan ko faslan ko yusran ko najatan. Allah zai sanya mafita ko mai rabewa ko mai tseratarwa, bainakum wa baina ma takhafuna fatan juna, tsakaninku da abin da kuke tsoro, karewar dukiya, mutuwar 'ya'ya. To in kun ji tsoron Allah, Allah tabaraka ta'ala zai ba ku mafita duka a cikin wannan fatan juna, sai ku kuɓuta. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum, sannan Allah tabaraka ta'ala da sababin wannan furqani, wannan haske, wannan mafita mai rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, Allah ta'ala zai kankare muku sayyi'atikum, wato dukkan ƙazantar zunubanku manyan su baki ɗaya waɗanda suka gabata. Wa yaghfir lakum, sannan Allah tabaraka ta'ala zai gafarta muku zunubakum, ƙananan zunubanku waɗanda suka rage muku a baya. Wallahu, shi Allah, zulfadlil azimi, ma'abocin falala mai girma ne. An gane ko? Da falala Allah tabaraka ta'ala ta fi ƙarfin girman kowane irin zunubi. Duk girman zunubi, falala Allah ta fi shi. Shi ya ce falan ma nazalat, lokacin da wannan aya ta sauka, ja'at Fatimatu, sai Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama sai ta zo, fahallatu, sai ta kwanci Abi Lubaba. Faqala, sai ya ce, kuntu aqsamtu, ni da na ya rantsuwa, Allah yuhillani illa nabiyu, cewa babu wanda zai kwance ni sai dai annabi sallallahu alaihi wasallama. Qala rasulu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, Fatimatu bid'atun minni, Fatimatu tsokar jikina ne, faman agababaha agababani, duk wanda ya fusata ta ni ya fusata. Tarafun min hadisun mudawwilun akhrajahu al-Bukhari an Musawwir, Sahih al-Bukhari, kitabul manaqib, zikru asharin nabi minhum Abul As ibn Rabi, hadisi na a 3729. Wali Muslimin fi sahihihi, kitabu fada'il sahaba, babu fada'il Fadimatu bintun nabi sallallahu alaihi wasallama, hadisi na 4483. Yan uwa, wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum, wato Allah yana tsoratar da mu daga fitinar 'ya'ya da kuma fitinar dukiya a baya. Wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitna, ko? To a wannan ayar kuma sai ce in tattaqullaha, ya ku muminai, yaj'al lakum furqanan, zai sanya wani irin haske, shi ake kira furqani. Wannan hasken zai dinga nuna ma gaskiya, ya nuna ma ƙarya, ya nuna ma duhu, ya nuna ma haske, ya nuna maka hanyar aljanna, ya nuna maka hanyar wuta. To shine sai Allah ya biyo bayan wannan aya ta innama amwalukum wa auladukum fitna, ya ayyuhal ladzina amanu wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitna, ko? To sai Allah ya biyo baya da ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. Sai Allah tabaraka ta'ala sai ya nuna mana cewa tsoron Allah shine samarar da za ta hana mu bin son zuciya a cikin son dukiya da 'ya'ya. Alfurqan asalinsa alfarqu wal faslu bayna shay'aini, shine furqan. Alfarqu wal faslu bayna shay'aini aw al ashya, shi ake kira alfurqan, wato haske wanda zai rarrabe maka tsakanin abubuwa guda biyu, wato ma'ana nurul basirati, hasken basira, shi a zuciya yake. Fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Da wannan haske ne ake iya bambance ƙarya da gaskiya. In Allah bai sa mutum wannan hasken a zuciyarsa ba, wallahi duk girman gaskiya ba zai gane ta ba. Wai wali ba, ko annabi bi, wallahi sai ya rufe shi, ba zai gane shi ba. Ba yadda za ka yi iya fahimta, saboda bai da wannan hasken a zuciyar shi. Idan shi ne kawai ke gani, amma zuciyarsa ba ta gani. Wata fassara kuma kana iya cewa alfurqan al-ilmu sahih wal hukmu rajih, shine furqan, Ilimi, sahihin ilimi da hukunci marin jayi shi ake kira. Shi yasa zaka ji Allah ana kiran at-taura al-furqan, injila al-furqan, al-qur'ani al-furqan. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi dan me? Liyakuna lil alamina nazira. Kaji dalili, liyakuna lil alamina nazira. Saboda haka yana da kyau mu lura da wannan bayani. Shi alfurqan shine hasken da bawa yake iya rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, abu mai kyau da mara kyau. Shi alfurqan yana da sunaye: an-nur alfurqan, wal faslu alfurqan, wat taysir alfurqan. Shine zaka ji wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya sauƙi a cikin lamarin shi. In kana son komai naka ya sauƙi, wurin neman kuɗi, wurin neman aure, wurin haihuwar 'ya'ya, ka samu sauƙi, ka ji tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Ya ayyuhallazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. In kun ji tsoron Allah, zai ba ku sauƙi, zai ba ku haske, zai ba ku mafita. Sannan yana daga cikin sunayen alfurqan al-makharaj. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya mafita a cikin lamarinsa kuma zai arzuta shi ta inda bai zata ba. Yana daga cikin sunayen alfurqan annajatu, tsira. Summa nunajjil lazina taqaw, summa nunajjil lazina taqaw. Sannan muka tseratar da waɗanda suka ji tsoron mu. Wannan furqani shine haske. Sannan su ba suna kiran shi alfathu. Furqani, alfathu shine furqani, alfathu shine alhikimatu. An gane ko? Zaka ji Allah yana faɗi wa man yu'tal hikimata faqad utiya khairan kasira. Anan aka gane bambancin ilimi da ma'arifa. Ma'arifa shine alhikimatu. Bangaren ilimi sai Allah ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalila. Bangaren ma'arifa, sanin Allah, sai Allah ya ce wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kasira. Saboda haka yan uwa, a ƙarshe a taƙaice, duk mutumin da yake tsoron Allah, to Allah tabaraka ta'ala zai sanya wani haske a zuciyar shi. Da wannan hasken zai bambance tsakanin ar-rushdu wal gayyu, zai bambance tsakanin shari'a da halaka, tsakanin haƙƙu da baɗilu, gaskiya da ƙarya, tsakanin haƙƙu da halku. Tsakanin wannan haske zai nuna maka wannan Allah ne, wannan halittan Allah ne. Wannan haske wanda Allah ta'ala ke saka a cikin zuciyar masu tsoron Allah, wanda da shi ne bawa ke fuskanta halar Allah, ana kiransa nurul waridatul ilahiyya. Nurul waridatul ilahiyya sunansa kenan, haske na waridatu, saƙunƙuna na Ubangiji. Akwai alwirdu, akwai alwaridu. Alwirdu shine fazkuruni, alwaridu azkurkum. Alwirdu fazkuruni, alwaridu azkurkum. To shine ake kiran wannan furqani nurul waridatul ilahiyya, wanda take gangarwa a cikin zuciya min hadrati allamil guyub. Wannan haske ya kasu uku: akwai waridul intibahi, akwai waridul ikbali, akwai waridul Wisal. A kiyaye, a haddace su: waridul intibahi, waridul ikbal, waridul Wisal. Akwai saƙon da yake zuwa kana cikin bacci, in ya zo sai ka farka. Da ka farka baka tashi ba, kana zaune, to wani saƙon zai zo, in ya zo kana zaune sai ka tashi. Kana tashi zaka kama hanya zuwa ga Allah. Inni zahibun ila rabbi sai hadini. Sannan akwai wurin da in ka zo a fada Allah ba za ka iya shiga ba, za ka tsaya. To idan waridul wisali ya zo sai ka shiga kawai. Saboda haka yan uwa, Allah ya ba mu sa'a mu samu wannan haske na tsoron Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum.
Tsoron Allah shi ke ba da waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Idan muka lura tun daga farkon bayanin da ake mana akan ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamuna, har zuwa inda yake cewa wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitnatun wa anna Allah indahu ajrun azim. Ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum. Za a gane ba da Abilu ba kawai ake, da mu ake, da mu ake. Da yawan mu muna ha'intar Allah. Maganganun da muke bai dace mu yi su ba. Duk abin da ka san sirri ne bai dace ba, kar ka furta shi. In kuka yi magana da wani mutum na amana, kar ka gaya mu kowa, ko da kai da mutumin kun bata. In dai kun taɓa yin wani amana kai da wani, ko mutumin ya mutu ko kun bata ba a shiri, kar ka ca ni zai gaya zancen banza, mutumin da akwai ranar da ma aka yi kaza, ka kai wani. In kai na Allah ne, kai shiru kawai. In aka faɗe shi, ka yi dariya kawai, ce Allah sarki, ka kama bakinka. Saboda shi banzan bazara ne, ɗan duniya ne, shi bai ma san akwai wuri da ake son zuwa. Kai kuma ka san akwai inda za a, kuma Allah ba zai taɓa yadda da kai ka zo wurin ba sai ka kiyaye amana. Shi ko zai iya zuwa ya tona komai, kai kuwa in ka faɗi ɗaya wallahi ba za ka shiga ba. Shi ko tarkace ne, shi ya faɗi gaskiyan ma ya haɗa da ƙarya duka, ba abin da zai dame shi. Don me zai cuce shi? Bai cikin lissafi. Idan baka cikin gwamnati za ka iya faɗin komai. Kamar ni yanzu in na ga dama sai in zagi gwamna, har shugaban ƙasar ma sai in zaga, kuma in je gidan kwana lafiya. Saboda shi ma gwamnan ma in ya kalla ma da ya ce waye wannan, ce ai Malam Mansur ya ce Allah sarki, a kai mai buhun shinkafa. To ya san talauci ke damuna. Amma idan aka samu wanda suke da alaka da gwamnati ya yi magana, hankalinsu zai tashi, saboda a ciki za su iya kama shi. To idan mutum ordinary mutum ne yake maganganu haka, Allah zai ƙyale shi. Amma idan kai arifi ne, kai maganganu na ma'arifa, sai amma salbu ko ɗardu. Amma irin yaran da kake gani a social media suke maganganu su a ce wai shan giya shine sanin Allah, ko barin sallah, ko barin azumi, ko jahilci, a ce karatun Qur'ani hijabi, wannan ba sa cikin lissafi. Maguzawa ne, maguzawa ne. Ai maguzanci ne barin sallah, maguzanci ne barin shari'a. Ba makamin da zaka kai ka bar shari'a. Shehu yana cewa wasana ilahi nafsiyar dahra la'ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza bi yumni rasulillahi kafi wa malja'i wa ma mubgidul abdul haqir bi. Saboda haka Allah ya kiyaye. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainal muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-qiyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu, bil Mustafa al mujtaba al mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin ali asabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب
الحمد لله.